Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Hafsat Ilham, kashi na 5. Wanda marubuciya Bilu Galadanci ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Abba Effects World. Kada dai ku manta da ci gaba da danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Bai ce wa Ilham komai ba ya ja motar shi ya bar harabar hotel ɗin. Ɗakin da aka sauke su kowa ta yi ta yi wanka aka kawo musu abinci suka ci banda Ilham. Yogurt kawai ta sha ta ce ta ƙoshi. A salon ta saka wayarta ta fito waje ta samu wajen flower bed da ke zagaye a wajen ta durƙusar da kanta tana kuka mai ban tausayi. Kyakkyawan saurayin da tun fitowarta ita yake kallo ya zo ya zauna a wajen ya ce, cike da iya tsara kalamai yake mata magana. ‘Yan uwa nan ne muka tsaya yanzu kuma insha Allah za mu ci gaba. Ya ce mata ƙanwata duk abin da ya yi zafi maganin shi Allah. Da wannan kukan da kike da zuwa kika yi kika ɗaura awwala kika yi nafila ki miƙa wa Allah kukanki. Kuka baya maganin kowace irin damuwa a rayuwa. Dan Allah ki sassauta kukanki mai sister. A hankali ta ɗago ta kalle shi tana murmushi ta ce na gode da kulawarka ɗan uwa. Allah ya bar zumunci zan gwada insha Allah. Murmushi ya mata ya ce ko za ki taimaka min da lambar wayarki. Ina tare da mahaifina mun zo wa'azin ƙasa ne da ake kuma yanzu za mu tafi. Ba ta yi musu ba ta ba shi namba ya bar wajen yana mata murmushi. Ba ta sani ba komai da ya faru a kan idon Abdul ne. Cikin dare ta sha kuka ba kaɗan ba. Washe gari kuwa kowa ya shirya fita banda ita. Suka ce da ita ta zo su je ta ce ba za ta ba. Mamaki suka yi Raihan ta ce, wa yake so ya zaɓa miki kayan to? Banza ta musu suka yi tafiyarsu. Ko da suka zo mota ya ga bata nan ya ce da su tana ina, wai ta ce ba za ta ba. Bai ce komai ba ya nufi ɗakin kwance ya same ta. Ya je ya zauna kusa da ita ya ce Ilham ki haƙuri kin ji? Kallon shi ta yi ta ce haƙuri na me? Da ƙyar ce akan abin da ya faru jiya mana. Juya masa baya kawai ta yi ta soma kuka. Ƙara matsawa ya kusa da ita ya ce cikin sanyin murya, Hafsat don Allah ki tashi mu je, ko so kike yi kowa sai ya fahimci halin da muke ciki. Da ƙyar ya furta kalaman ban haƙurin nan, tunawa ya yi da maganar momi da ta ce kar ya kuskure ya ɓata ran mamanta. Shi ya sa kawai yake rarrashinta kuma sarai ya sani, Fina sai ta gaya momi cewar ga abin da ya faru. Banza ta mishi ya sanya hannun shi ya ɗago ta da sauri ta ƙwace hannun nata, ta ƙara matsa cike da fusata. Ya yi mamakin ganin ta harzuka irin haka ya ɗan tattaro haƙurin da ya rage mishi waje ɗaya. Ya ce cikin ɗacin murya Hafsat ki sani, ni ɗin nan ba sa'anki ba ne ko? Kuma sarai kin sani yaran nan raina na zasi idan suka ga na miki magana kin ƙi. Please mana Hafsat ɗin momi Fulani, ki tashi ki shirya mu je. Murya na rawa cikin shagwaɓar da bata matan san tana yi ba har da ƙwallarta ta ce, Allah ni yaya Abdul ba zan bi ku ba. Yanzun nan za ka diska ni Spina su kuma yi min dariya. Ni ba wanda yake so na kowa ya tsane ni. Fashewa ta yi da kuka shi abin ma dariya ya so ya bashi. Zuwa ya miƙar da ita tsaye ya ce hannayen shi biyu duka a kafaɗunta. Ya ɗora su, ba zan dizga ki ba na miki alƙawari. Jiya ɗin ma ai na ce da ke ki haƙuri.
Kuma yau ma zan kama ɗakin nima. Waye ma ya ce da ke ba mai son ki? Kowa ma yana son ki Ili. Ba ga momi da su inna ba, please ki je ki shirya mu je kin ji. Ɗan tsokakken bakinta ta turo ta kuma ya mutse fuska, dama wannan ɗabi'ar ta ce ko da yaushe. Ka je waje yanzun nan zan watsa ruwa na shirya mu tafi. Kallonta yana da ɗan kasalallen murmushi ya ce zan jira ki a falo. Please kar ki wuce minti 10. Daga nan ya bar ɗakin a gurguje ta shirya cikin doguwar riga mai santsi kalar sararin samaniya. Ta yane kanta da guntun mayafi pink kala, jakarta 'yar ƙarama kalar pink, takalmin nata mai uban tudu shi ma pink ne. Powder kawai ta saka da lipstick pink da purple da tsukakken bakin nan nata ya haɗe ya haɗuwa na ƙarshe. Kwalli ta saka ta ke manya-manyan fararen idanuwanta suka ƙara girma, haskensu suka ƙara bayyana. Tasowa domin ya ga abin da ya tsaida ta kusan minti 30. Ya sani su Ashraf ma sun gaji sabida kurin suna tsoronsa ne suka ki kiran shi. A daidai lokacin da zai shiga ɗakin, ita kuwa lokacin take ƙoƙarin fitowa, karo suka yi, take ya bangaje ta, ta je tara-tara za ta faɗi. Da sauri ya taro ta jikin shi, kasa magana yayi, ya ƙura tsukakken mitsitsin bakin ta ido. Ita kuwa ta tsare shi da manyan idanuwanta yana kallon su kuwa ta lumshe su. Wanda hakan ba ƙaramin saukar masa da kasala ya ba, take kuma ƙamshin turarenta ya gama ruɗa shi. Saurin sake ta ya ce I'm sorry Ili, ban san kina zuwa ba. Wari manyan idanuwanta ta yi a kan nashi ta ce ba komai, ni ban kula kana zuwa ba, kai haƙuri. Janyewa ya ta wuce ya bi ƙugunta da kallo, gani yake tamkar dan shi take wannan rausayar. Murmushi yaran shi ya ce yarinya ba za ki ruɗa ni da wannan rangwaɗar da shagwaɓar munafuncin da ke ba wallahi. Ko da suka fito kowa ya gama kosawa, Raihan ce sarkin baki ta ce a fusace wai mutum shi ba kowa ba galadiman tsumma da shi ya riƙa ɗaukar kansa wata tsiya. Kawai za ki mana iko a karan banza ki bar mu a nan kusan awa ɗaya. Bata ce komai ba. Ashraf ne ke tuƙi, Habbaba ƙarami yana ɗaya gefen. 'Yan matan su su uku suka shiga baya yayin da Abdul ya zaga gefen da Ilham take ya zauna. Lura da yadda tsokakken cikinta ya lafe ya kalle ta ya ce, Ilham kin ci abinci kuwa? Ɗan langwaɓe kai ta yi bata ce komai ba. Raihan ce yar iya ta ce ya Abdul ba fa abin da wannan ta ci tun zuwan mu. Ka san halinta da ƙyanƙyamin masifa. Yogurt ta sha jiya yau ma haka. Ɗan kallon ta yayi ta ɗauke kanta daga duban shi ya ce, yana mai so ya ɓata wa Raihan rai kar ta gane baya son Ilham ko kuma ba sa son juna. Ilham me yasa ban hana ki zama da yunwa ba? Kalli fa yanda cikin naki ya ƙara shigewa ciki. Ashraf please ka kai mu wani restaurant da ke nan kusa. Ɗan narkewa ta yi ta ga Allah ba ta son cin abincin wani restaurant, arna ne fa suke yi kuma ba tsarki suke ba, ta ce no please yaya. Zan sha yogurt na tabbata zan ƙoshi. Da mayar da duban shi kan hanya ya ce Ashraf mu je restaurant kawai. Shiru ta masa, ita har ga Allah ba ta son cin komai. Mr. Biggs ya kai su kowa ya fita. Shi kuma ya riƙo hannunta, haushi duk ya gama kashe Raihan. Har ƙarami ya fahimci hakan. Shi ma hannun nata ya kama ya ce ke ma za ki ci abinci ne Habibti? Da sauri ta ce za ta ci. Ko da suka je suka zauna waiter ya zo, Ilham sai cewa ta yi wai popcorn da ice cream take so. Sai kuma Ferus. Hannunta Abdul ya riƙo ya murya ƙasa ƙasa ya ce menene haka kike zama da yunwa? Sanar da ni me wannan kayan kwalamar za su miki. Zuba mishi idon ta ta ce na tabbata za su ƙosar da ni. Kai haƙuri don Allah. Kallon waiter ɗin ya ce fried rice muke so da fried chicken. Juyawa ya aka wadata su da abin da suke buƙata. Cike da yanda Ilham ke cin popcorn ɗin kai ka ce tilasta ta aka yi. Tana wani yamutsa fuska ita fa wannan abin da ke baiwa mutane haushi a kanta bata ma san tana yin shi ba. Asali ma haka Allah ya halicce ta.
Masa kujerarsa ya yi kusa da ita, ya sanya hannu ya ƙwace kwalin popcorn ɗin ya ce, "Hafsat, ba za ki bari momi ta ce na zo da ke Kano na bar ki da yunwa ba. Don haka maza ki buɗe baki ki ci shinkafa." Spoon ɗin ta kaiwa kallo daga cewar na roba ne, alamar dispose ne. Tamkar za ta yi kuka ta ware baki ya saka mata. Tana tauna shinkafar tamkar mai cin magani. Shi dai bai bi ta kanta ba, kaya ta bata. Sai da ta ci kusan rabi ya ƙara ɗebowa zai bata, ta janye kanta. Kallon ta ya alamar me hakan yake nufi, ta langaɓe kai kawai. Ƙara matsawa ya da spoon ɗin bakinta ta ƙara yi. "Ilham, sai fa kin cinye shinkafar nan ta tas." Bata fuska ta ta ce, "Ya Abdul, Allah na ƙoshi. Kuma fa kaga ina son cin popcorn ɗina da ice cream." Murmushi ya subuce masa a ran shi ya ce, "Kini babbiya kawai kya ji da shi, kike wani min karairaya, sai ka ce an gaya miki wannan zai yi tasiri a kaina." Ita kuwa a ranta sai cewa ta yi, mugu, wato saboda kawai su yi tsammanin yana kulawa da ni, ta yanda ko aure muka yi na ce yana min wani mugunta, ba wanda zai yarda da ni. Bai ce komai ba, kawai ya miƙe ya bar wajen. Raihan ta caɓe fuska take gaba ɗaya. A mota suka tadda shi ya zauna inda yake zaune ɗazu. Tun daga nesa ya ƙurawa cikinta ido sosai. Yake mamakin duk abincin nan da ta ci, amma cikin nan nata yana nan a shafe kamar ba taɓa zuba mai abinci ba. Idan ka ga tsokakken cikin ba za ka yadda ka san ita ce mai ɗauke da shi ba. Wallahi gaba ɗayanta dai ta haɗu. Duk da yadda ta cira ƙafarta tana tafiya, ilahirin bayanta da gefen cinyoyinta motsi suke. Shi wasu lokutan ma tsoro take bashi. A hankali ya ɗaga idon shi zuwa kan fuskar ta, ya ganta dai har yanzu tana nan yadda take. Ba laifi, tana da kyau sosai. Da sauri ya nufi shagon tamkar ya yi mantuwa, ya je da ya zauna gefen Ilham ya riƙo hannunta. Wayarta yake kallo, ƙayataccen hoton nata da ta saka a wallpaper. Ya ƙura wa ido, har ga Allah yana son hoton, ba ƙaramin kyawu hoton ya mishi ba. Haka suka isa shop na Sammanin Fatu. Mamakin yadda su Fina suka dage suna ta kwasar kayayyaki. Ita ko ya kula gaba ɗaya ba ta so. Tana da high taste, ba komai ba ne yake burge ta, sai dai ba ta da salama. Ta ɗebi jallabiyu masu kyau da tsada, black ones, da kuma kala ɗaiɗai sun fi kala 30, kawai ta ji ta zauna. Kalanta Abdul ya ce, "Ilham, kin gaji ne?" Dan ya musa fuska ta yi ta ce, "Ya Abdul, ba gajiya ba ne, waɗannan sun isa." Harara ya hulla mata ya ce, "Sauran silas ɗin fa da atamfa material shaddoji." Murmushi ta yi ta ce, "Ba na saka shadda sam, lace kuma da atamfa. Na ɗan duba su ma kuma sun ishe ni." Haushinta ne ya cika shi ya ce, "Kin ga ba za ki haɗa ni da momi ba. Wallahi dukkanin kayan da kika ɗiba sun fi kala 50 ne, kuma a cewar ta kala 150 za a miki. Ni kuwa a nawa ra'ayin ma 200. Zan so mu je har abin da bai miki ba ki ɗauka. Na ga wasu dress a shop na friend ɗina jiya, su ma mu je ki kwasa." Kallonsa kawai ta tsaya yi a haka ya ja hannunta ya dinga jibgar kaya tamkar bai san darajar kuɗaɗen shi ba. Haka kuwa ya sayi kayan ba laifi, saura aka bar wa gobe kawai. Yamma sosai suka kawo suka dawo masaukinsu. Ilham ce ta fara yin wanka da sallah, sannan sauran ma suka yi. Ba tare da sun sanar mata inda za su ba suka caɓa ado suka fice. Bata wani damu ba, ta yi kwanciyarta a ɗaki tana danna wayarta. Kira ne ya shigo, ta ga baƙuwar namba, ɗagawa ta yi da sallamar ta, shi ɗin ma ya amsa, suka gaisa ya ce, "Sunana Ibrahim, ni ne wanda na muke katsalandan jiya. Ina so ne mu yi sallama, kar na bar garin ba mu yi sallama gobe ba. Gobe Asubar fari za mu juya zuwa Abuja, idan ba za ki damu ba mu haɗu a inda na ganki jiya." Ba ta yi masa musu ba, ta saka dress ta roba da siririn mayafi sosai. Surarta ta bayyana a hakan ta fito. Zama ta yi abin da ta same shi suka ƙara gaisawa ya ce, Dama zai mata sallama ne. Ya yi mata wa'azin yanayin shigarta a kaikaice sannan ya ce, Hafsat, na son sanin me ya kawo ki wannan wajen, ke kaɗai a otal ne fa. Murmushi ta ce, ya Ibrahim, ban taɓa zuwa otal ba sam. Wannan ma da ka gani ni da yayi na maza na zo da kuma 'yan mata iri na su su biyu. Mun zo haɗa kayan lefe ne daga Adamawa muke. 'Yan gidan sarkin Adamawa ne yayin da nake 'yar mai gadin gidan. Babban ɗansa zan aura shi ne muka zo da ƙannen shi maza da mata da yake auren gida za su yi. Dukansu haɗin kayan lefen muka zo. Gyaɗa kan shi ya yi alamar gamsuwa da bayanin ta ya ce, sai yanzu nake jin saukar nutsuwa a kaina, da farko ga Allah na tsorata. Na zata cewar wani abu ne ya sanya ki kika gudo daga Allah, to Allah ya albarkaci auren da za ku yi. Ina fatan zumuncinmu ba zai yanke daga nan ba. Gyaɗa mishi kanta ta yi alamun ba abin da zai tsinka musu igiyar zumunci. Ya zaro wani kwaliyar guda biyu ya miƙa mata, godiya sosai ta yi masa. Suka ci gaba da hira tamkar dama sun saba. Sai dariya yake saka ta can ta hango Abdul a cikin motar shi. Ya haɗe hannayen shi a ƙirji yana kallon su. Ya murtuke fuskar nan tashi tamau ta abin tsoro ma ta koma. Sauri ta yi wa Ibrahim sallama ta juya ɗakin su. Bayan ta ya bi yana zuwa ya banke ƙofar ɗakin ya shiga. Bata nan tana bedroom, kai tsaye bi ta can ciki. Binciko ta yayi a fusace yake nuna ta. Uban waye kike hira da shi ko da yaushe a waje? A ina kika san shi kuma ya aka yi ya san kin zo nan? Rikicewa ta yi gashi ya mata riƙon da ba za ta iya daurewa ba. Take ta fara zubar da ƙwalla. Ya Abdul, ka yi haƙuri don Allah, a nan muka haɗu kuma gaisawa kawai muke. Burgar da ita ya ce, a nan kika san shi da kika tafi ina kuka haɗu? Wato iskancin naki na kula ba a kan Faruk kaɗai ya tsaya ba har wasu ƙattun banzan ko? Kukanta ne ya tsananta jin furcin shi. Jawo ledar ya ce yana buɗewa, har agogo ma yake baki da turare. Shi ya sanya kike mu'amala da turarrukan da suka fi ƙarfin talaka ubanki. Kin ɗaukar kanki rayuwar da tafi ƙarfinki. Dole sai kin yi abin da wasu masu kuɗin suke. Shi ne yake bin maza ko? Wallahi wannan ƙaddararren auren da daban kaɗaɗɗiya irin ki asara ne. Da ba dan na yi wa momi alƙawarin auren ki ba. Ko bayan ranta ba to da ba ƙaddarar da za ta sanya na aure ki. Kuma ki shirya wa kanki zaman ƙunci a gidana, banza kwaɗayayya. Wa ma ya sani ko asirce min iyaye kuka yi ke da talakawan iyayenki da ban san halacci ba. Banza jaka, kalli shigarki. Menene marabarki da 'yar tasha haihuwar bakin kasuwa? Menene hankali? Wani mai hankali ne zai ganki ya zaci cewa ke ɗan musulma ce? Gaskiya an cuce ni haɗa ni da ke Hafsat. Allah ya isa tsakanina da ke. Sai kin ɗanɗana ƙoɗarki a hannuna. Fusata ta yi yanzu kam ta miƙe tsaye ta ce, tana mai ƙanƙance idonta cike da masifa. Na gaji da jin abubuwan ka Abdul, na gaji, kuma wallahi na gaji iya gajiya. Duk iyakar abin da za ka min zan ɗauka, amma wallahi kar ka kuma sako min iyayena. Bakin nan nawa da kake gani ba shi da wani ragowar abin da zai ji ya ƙyale. Ni ba 'yar iska ba ce kuma ban gada ba. Jikina bai taɓa haɗuwa da na wani ba da sunan zina. Kuma duk wannan da yake min kallon mazinaciya na bar shi da Allah, ciki kuwa har da kai. Ka sani wallahi ba dan ina son ka ko dan wani abin ka zan aure ka ba. Sabida darajar momi ne kawai da mai martaba. Na ga alama abin naka na ga yana nema ya wuce gona da iri. Kana zagar min iyaye akan fuskata. Ni ka sani iyayenka har abada iyayena ne, kuma duk wanda ya zage su a gabana sai inda ƙarfina ya ƙare. Sabida na san darajar manyana. Zancen zaman ƙunci da kake cewa zan yi a gidanka, ai tun ba yau ba na shiryawa hakan. Ba ka da wani farin ciki karan kanka da za ka bani, da zan yi mafarkin zaman farin ciki a gidanka. Zance yanayin shiga kuma na yadda na yi laifi, kuma ina fatan kasancewar Allah ne wa laifin ba kai ba, so a wajen shi nake neman gafara ba kai ba. Na gode da tunatarwa, don Allah kar ka ƙara zuwa inda nake.
Kar ka ƙara kirana a waya kullum kamun ɗaya daga ciki da baƙin ciki nake kwana da shi kuma nake tashi. Ba abin da ya fi min ciwo irin wai a ce mijin da za ka aura shi ne yake zargin ka. Kasa ƙarasawa ma ta yi gaba ɗaya ta fashe da kuka abin tausayi. Sai wa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku salam, kwana lafiya.